نبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullah. A gurguje tun da liman ya riga ya iso, huɗuba za ta yi magana akan rikicin da ke tsakanin Palestine da Isra'ila, wanda yake kowane daga cikinmu yana da labarai, ila wanda ya gani a idansa ko wanda ya karanta, ga sunan dai, waɗanda yake kuma matsala ce da ɗaɗɗiya, wadda kuma saboda munafuci na duniya da ƙin Allah ya zama cewa an bar ta saboda an ɗaure ma Isra'ila gindi ta yi abin da take so, har ta kafa ƙasa a cikin ƙasar da ba tata ba, ta kori masu ƙasar, ta kashe, ta tarwatsa, ta yanka, ta ba abin da dai ba a yi ba. Kuma sa'an nan saboda munafuci, duk wanda ke taimaka ma wannan Isra'ila sunan shi ɗan ta'adda. Ita Isra'il ba magana ta'addanci, duk abin da take yi abu ne wanda take na halas, abin da duniya ta ɗauka kenan, wanda kuma wannan al'amari ne wanda ya shafi musulmai da musulunci. Dole ne bayan Allah nan mu taimaka masu irin gwargwadon taimakon da muke iyawa. Aƙalla mu masu addu'a, in muna iya tura musu wani abu ta hanyar taimako, wanda an ce akwai hanya daga baya za a bayani insha Allahu, wanda za a iya taimaka musu. Kowa ya san irin halin da suke ciki, an sa su cikin kai ka ce kurkuku. Shi ya sanya za ka ga cewa ana sifata yanayin inda suke, ana cewa open air prison, buɗaɗɗen kurkuku, saboda ta nan ɓangaren Isra'ila ta yi wata katanga wadda ba yanda aka iya, an matse su, an takura su, ta nan ba su da mafita, ta nan ba su da mafita. Saboda haka nan an takura, ba inda wani taimako zai isar musu, ba inda wani agaji zai isar musu, babu ta hanyar da za su samu ci gaba. Saboda haka nan yadda kasancewa mutum da ke rayuwa a cikin kurkuku, haka suke rayuwa a bayan ƙasa. Amma duk da haka nan waɗannan mutane su ne ‘yan ta'adda, da duk wanda ya taimaka masu shi ne ɗan ta'adda a kallon idon duniya da ƙasashe na duniya. Duk da yake za ka samu cewa ɗaiɗaikun mutane waɗanda yake suna da adalci, hatta daga su kansu Yahudawan suna faɗan gaskiya, wasu daga cikin Turawan suna faɗan gaskiya, amma hukumomi dai na duniya za ka ga cewa ga baki ɗaya sun ɗaure ma wannan ƙasa azzaluma gindi, tana abin da ta ga dama na kisa, kisan wulaƙanci, kisan kiyashi, bama-bamai babu iyaka. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba waɗannan bayan Allah nasara duk da rauninsu da rashin makamansu daidai irin wanda Isra'ila ke fuskanta su da ita. Allah Tabaraka wa ta'ala ya rubuta musu shahada duk waɗanda suka rasu a cikinsu, su kuma waɗanda suka samu suka kashe, Allah maɗaukin sarki ya kai su jahannama kai tsaye. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.